Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 9. Yaro ya je aiki ya gaji, kun wani sa shi gaba, dole ne sai ya baku labarin abin da ya faru. Idan son gani kuke, me ya hana ku zuwa? To an taɓa ɗan lelen mami. Cewar Attahir na 'yar dariya. Murmushi Dad shi ma ya yi. Yayin da Mansur ya miƙe ya nufe ta yana hararar yayan nasa. Yana zuwa gab da ita ya ba ta side hug. Tare da kamo hannunta ya sumbata. A marairaice ce, "Mami, bar su, kada ma kanki ya yi ciwo." Kansa ta shafa fuskarta da murmushi kafin cikin kulawa ta ce, "Yaushe ka dawo?" "Tun ɗazun ya dawo, yau baya yayinki ne kawai Mami." Attahir ne ya faɗa yana kaiwa zaune a kujerar dining. Don su Islam sun kammala jera abincin. Hararsa Mansur ya yi tare da faɗin, "Mami, ƙyale sa, so yake kawai ya haɗa mu. Kaina fa ke ciwo, amma na sha magani." Ya yi saurin faɗar haka ne don ya san yanzu za ta iya ruɗewa. A hakan ma tuni fuskarta ta nuna damuwa, don sai tattaɓa kan nasu take. Daga ƙarshe dai ta ja hannunsa suka koma saman dining ɗin tana jera masa sannu. Abincin ma a baki ta bashi, don kowa ya san ɗan gatanta ne a gidan. Daurewa ya kawai ya ɗan ci abincin don kar ta damu. Amma gaba ɗaya hankalinsa na a kan Samra. Babu abin da zuciyarsa ke hango masa sai yadda take a firgice har sanda ya ajiye ta a gida. Bayan sun kammala cin abinci, duk yanda Mami ta so su yi hira Mansur bai cewa komai. Za ta nuna damuwa Dad ya dakatar da ita akan ta bar sa ya je ya huta. Dole akwai gajiya. Mansur ya ji daɗin samun wannan damar. Don haka ya miƙe ya wuce sashinsu. Yana shiga bedroom ɗinsu wayar Samra ya yi ƙoƙarin kira. Cikin sa'a kuwa bugu uku ta ɗaga. Sai dai a yanda ya ji muryar tana fita a shaƙe ya tabbatar har yanzu tana cikin damuwa. Daɗaɗɗen kalamai ya shiga jera mata da lallashi akan ta kwantar da hankalinta. Ba shi ya ce mata za su yi wani abu ba. Ba fa ita ce ta aikata laifin nan ba da har za ta takura wa kanta haka. Su ma da ke tare da ita ta saka su a damuwa. Sosai lallashin nasa ya yi mata tasiri. Don haka ya yanke kiran yana cewa bari ya yi shirin barci zai kira ta video call. Yana yanke wayar Attahir na shigowa ɗakin. Yanda ya kafe sa da ido ya sa shi duƙar da kansa. Fatansa dai Allah ya sa bai ji wayar da suka yi da Samra ɗin ba. Me ke damun ka, Mansur? Yaya, na ce maka babu komai. Ƙarya kake yi. Idan kuma za ka ma kowa wannan ƙaryar, ni ka san ba za ka man ba. Don na san ka fiye da yunwar cikina.
Ko ka sanar min, ko yanzun nan na je na kira maka Mami da Dad, maybe su ka sanar musu. Ya ƙara maganar da juyawa kamar zai fita. Da sauri Mansur ya riƙo sa yana girgiza kansa. "Please, ba sai ka kira su ba. Ba wata damuwa ba ce mai yawa fa. Ka san dai ba ma ɓoye wa juna damuwarmu. Kar ka fara daga yau to." Numfashi mai nauyi Mansur ya sauke tare da ajiyar zuciya. A ransa kuwa yana harhaɗo ƙaryar da zai sanar masa, don ba zai taɓa faɗa masa gaskiyar zancen ba, tunda ya yi ma Samra alƙawarin haka. Sir, don Allah kada ka saka kanka a damuwa, in dai batun yarinyar nan ne daidai yake da kaɗawar iska mai wucewa. Ita ta isa ta sa ka abin da ba ka yi niyya ba? Waye ubanta a ƙasar nan? Har mece ce ita a aikin jaridar ma? Yarinya ce fa ƙarama fitik. Idanuwansa da ke lumshe ya buɗe a hankali. PA ɗin nasa da ke magana ya zuba ma su kusan sakan 40. Sai kuma ya sake maida su ya lumshe a kasalance. Daidai nan direbansa ya yi sallama a ƙofar katafaren falon.
PA ɗinsa ne ya amsa, sai kuma ya ba shi umarnin ya shigo, don ya san kayan bas ɗin nasu ne da ke a mota ya kawo. Cike da tsantsar girmamawa ya je center table ɗin gabansa kuwa ya ajiye. Sai kuma ya yi ɗan jim a duƙe kafin ya ɗago yana nuna wata jaka. "Sir, wannan wani mutum ne yanzun nan ya kawo wai a baka. Na so ƙin yin hakan amma kausasan kalamansa suka daƙile ni. Don ya tabbatar min ƙin baka ɗin zai zama kuskuren da ba zan yafe ma kaina ba, kai ma kuma ba za ka yafe min ba. Don saƙon na da amfanin da idan na wofantar da shi daidai yake da gina harsashin tarwatsa ka. A min afuwa." Shi ne ya faɗi hakan. A zabure PA ɗinsa ya furta, "What? Wanne ɗan iska ne haka? Su securities ɗin gate ɗin kuma suna aikin me ya shigo cikin gidan nan? Kai kuma ka zauna sauraron wawancinsa. Are you mad?" Shi ko gogon ko motsi bai yi ba, sai idanuwansa da ya ɗan buɗe kaɗan a ƙasa-ƙasa, yana kallon direban nashi da su. PA zai sake magana ya masa alamar ya bar sa. Hakan ya sa direban tashi da sauri ya fita ya bar saƙon da aka nannaɗe a cikin leda mai ƙyalli. Sake maida idanuwansa ya yi ya lumshe kawai. PA da hankalinsa gaba ɗaya ke a kan saƙon, sam ya kasa natsuwa. Ganin ogan nasa bai da alamar ba shi umarnin ya buɗe su ga meye a ciki ya furta, "Sir, ya kamata mu san mene ne a ciki, don ba mu san me mai saƙon ya taka ba, har yake irin waɗannan kalaman." Shiru kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya kaɗa masa kai alamar ya buɗe ɗin. Jikin PA ɗin har rawa yake wajen ɗaukar saƙon. Kamar ƙiftawar ido ya gama buɗe sa. Ledar da aka nannaɗe sa. Sai dai kafin ya ciro abin da ke a cikin kwalin da aka naɗe ɗin text message ya shigo wayarsa. Kasancewar wayar mai muhimmanci ce, don ta business ce ya ɗauka don ya duba, saboda akwai saƙon da dama suke tsammani. Rubutu ne da bai wuce word 100 ba, don haka ya fara karantowa. Sosai jikin Hayatu PA ke rawa yana mai ambaton "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sir, tabbas hasashenka ya zama gaskiya. Akwai wanda ya gan mu, kuma tabbas shi ne mai face mask ɗin nan, don ga shi a nan ya turo saƙo." Idanuwansa ya ɗan buɗe ba tare da ya tanka ba, ya masa alamar me ya faru. Cikin rawar jiki Hayatu ya fara karanto saƙon a fili, kamar haka: "Barkanka madubin wannan ƙarni. Ba sai na cika ka da gaisuwa ba, bari na tafi kai tsaye kawai. Ina buƙatar Naira miliyan 500 daga gare ka, kuma cikin gaggawa. Idan ba haka ba, a daren yau zan rusa duk wani tanadinka da tunƙahonka, da bidiyon da ke hannuna ta hanyar yaɗa shi a soshiyal midiya. Ka san dai kisan kai ba abu ne mai sauƙi ba, musamman ga mutum irin ka sananne mai tarin maƙauta da masoya ta ko'ina. Na ba ka awa 48. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira." Ya jima bai motsa daga zaman da ya yi a lallausar kujerar da ƙafa ɗaya kan ɗaya ba, yayin da bayansa ke kwance jikin kujerar kansa a sama kaɗan. Yanda ya yi biris ɗin sai ka ɗauka bai ma ji ko fahimtar abin da PA ɗin nasa ya karanto masa ba ne sam. Ya ja kusan minti 3 PA na ta kai kawo kafin ya ja wani irin huci ya furzar. Yana mai buɗe idanuwansa da suka sake wani irin garai-garai. Ainihin siffarsu ta idanun mage na sake bayyana a fili. Zaune ya tashi da kyau, sai dai a natsensa yake abin mamaki. Gorar ruwan da ke a center table ɗin ya ɗauka. Ba tare da ya bi ta kan kofin da ke kusa da shi ba ya ɓalla murfin kawai ya kai bakinsa ya fara kwankwaɗa. Sai da ya shanye shi tas sannan ya jefar da bottle ɗin. Sake furzar da huci mai zafi ya yi a karo na biyu, yana sake nutsar da kansa. Sai kuma kamar wanda ya tuna ya dubi PA ɗinsa. "Ina buƙatar duka CCTV footage na kamfanin a daren nan." Cak Hayatu ya tsaya daga kai-kawon da yake.
Sai kuma jiki a sanyaye ya ce, "Sir, ka manta mun duba sanda muka shiga kafin faruwar abin amma ba sa yi, duk an kashe su." "Haka ne, kamar na kunna ukun farkon nan. Yes, tabbas kuma haka ne fa sir. Wallahi sai yanzu na tuna. Ai ko wane ne wannan zai ci ubansa." Bai ma jira umarnin ogan nasa ba ya fice da sassarfa tamkar zai kifa ƙasa. Duk kuwa da dare ne a lokacin, don kusan 11 ma ake nema. Saboda bayan an tashi a taron kamfanin sun bi sarki ne kamar yadda ya buƙata. Bayan sallar magariba suka bar gidan sarki. Maimakon gida suka wuce wajen wani abokin harƙallarsa, don haɗuwar ta sirri ce. Sai 10 saura suka nufo gida. Ga shi yanzu ana hararar 11 da wasu mintuna. Shi ma da ƙyar ya iya miƙewa daga falon ya nufi bedroom ɗinsa. Tamkar mai hasashen ganin wani abu sai da ya gama kalle kowace kusurwa da lungu da saƙon na ɗakin. Sannan ya kai zaune a bakin katafaren lafiyayyen gadon. Sabon gida ne fil, don yau ne ya fara shigarsa. An yi aikin gininsa tare da kamfanin nasa ne. Bai cika son zaman hotels ba a rayuwarsa, sai in har ya zama tilas a gare sa. Ta wani ɓangaren kuma gorin mutane a kan kullum yana cika bakin shi ɗan Kano ne, amma ko gida bai da a Arewa ma gaba ɗaya ya sa shi ginin wannan gidan, da ko makaho ya laluba ya san an kashe kuɗi. Don yadda kamfanin ya haɗu shi ma gidan haka ya haɗu matuƙa. Yanda ya zauna shiru ya dafa kansa za ka ɗauka ciwo yake masa ne. Amma sam ba haka ba ne. Abubuwa ne kawai suke masa kai-kawo a rai da suka faru a wannan yinin. Kallon komai yake yi tamkar wani fim ba zahiri ba. Ba yau ne ya fara cin karo da matsaloli da ƙalubalen rayuwa ba. Amma na yau ɗin na musamman ne. Don duk sun zo masa a bazata. Hakan na nufin ya sakankance da yawa kenan. Sannan dole ne ya sake shiri in har yana buƙatar abubuwa su tafin masa a yadda yake buƙata, ba tare da tangarɗa ba. Amma dai bari ya jira PA ɗinsa da sakamakon da yake buƙatar gani, kafin ya tsara komai a kan mizaninsa. Daga haka ya miƙe yana mai fara zame kayan jikinsa domin shiga wanka. Ya ja tsawon lokaci a bayin kafin ya fito sanye da bathrobe ash colour sabuwa dal. Don yadda take wani matsi-matsi zai tabbatar da hakan. Ƙaramin towel da ke hannunsa ya kai kan jiƙaƙƙiyar sumar kansa mai tsawo da ta kwanto masa a fuska sosai. Haka ma ta bayansa. Kai ka ce bai haɗa jini da baƙaƙen fata ba balle ma har a kira shi da suna Bahaushe.
Tamkar ba shi kaɗai ne a ɗakin ba. Fuskar nan a tsuke babu alamun rahama a cikinta. Duk da tun fitowarsa wayarsa ke tsuwa alamar kira na shigowa. Ya yi biris da ita, tamkar bai ji ba. Sai ma ƙoƙarin nufar ƙaton miron da ke a ɗakin ya yi abinsa. Tuni Hayatu ya shirya masa kayan shafe-shafensa a miron, don zai yi kamar sati ɗaya ne a cikin Kanon, kamar yadda yake fata. Hand dryer da aka ajiye a saman miro ɗin sabuwa fil ya ɗauka, ya jona a soket, sumar tasa ya fara busarwa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya kammala gyara ta alamar ya riga ya saba da hakan, kafin ya ɗan shafa mansa sama-sama, tare da sprays masu shegen ƙamshi, kala har biyu. Sannan ya nufi doguwar wardrobe da ta cinye bango guda, ta farko kawai ya buɗe. A nan ko ya ga kaya kusan kala 10 duk ƙananu. Sai 'yan akwatin da ya zo da ita da sweet kala uku a ciki. Ya san kayan da ke a shiryen duk aikin Hayatu ne. Ba tare da ya ce komai ba ya ciri farin kaya mai shegen kyau da taushi. Sai boxer shi ma dai sabo. Tsaf ya yi shirinsa tare da sake komawa gaban miron. Ya yi sabon wankan tsadaddun turarukansa na barci da ƙamshinsu ba a magana, kamar ba dare ba. Tsaki ya ja a hankali yana hararar wayarsa da ke ci gaba da tsuwa, babu ko ƙaƙƙautawa. Ya san mai kiran nasa, don ita kaɗai ce take karya dokarsa a kan hakan.
Duk wanda ya san shi ya san yana da doka a kan kira. Dokar kuwa ita ce, in har ka masa kira ɗaya bai ɗaga ba ka ba da mintuna kamar 5 sannan ka sake. Idan nan ma aka samu akasi bai ɗaga ɗin ba, to ka haƙura kawai, idan shi ya samu lokaci zai iya ya kira ka. Idan bai biyo ka ba, to ka ɗauka kiran naka bai da wani muhimmanci ne. Wayoyinsa duk a hannun Hayatu suke, wannan ce kawai yake riƙewa saboda Umminsa. Gaban gadon ya ƙarasa inda ya yasar da wayar. Cikin ƙara ɗaure fuska ya ɗauka don yana son ta bar sa. A daƙile ya kai wayar kunnensa. Sai dai ya ƙi cewa komai. Sai da ya ja kusan sakan 50 ya ce, "Na gode." Kawai ya ja bakinsa ya yi shiru. Kasancewar bai sauke wayar ba zai tabbatar ma da har yanzu magana ake daga can. Don sai wani yamutsa fuska yake da sake tsuke ta kamar mai jin warin mai maganar. Kusan minti 2 ya sake furta, "Zan yi barci." Daga haka ya yanke kiran gaba ɗaya. Wayar ya wurga a saman gadon tare da jan tsaki mai ƙarfi. Ya haye gadon ya yi kwanciyarsa. Kai ka ce ma bai da wata damuwa a rayuwa. Sai da ya addu'o'in barci sannan ya lumshe idanuwansa. Kafin wani dogon lokaci ya fara sauke numfashi a hankali alamar ya yi barci. Duk yanda na gaji na kasa barci. Sai faman juye-juye nake yi abubuwa na dawo min tamkar yanzu suke faruwa. Don ma 'yar wayar da muka yi da Mansur ta ɗan sa ni 'yar natsuwa. Ganin ƙwaƙwalwata na neman tarwatsewa na tashi na ɗaura alwala. Sallah na fara yi. Sai da na kwashe kusan awa 1.5 sannan na zauna ina istighfari. Kamar a mafarki na ji wayata na vibration. Agogo na kalla, ƙarfe 2:15. Mamaki ya kama ni, don ko Mansur baya kirana a wannan irin lokacin. Kuma ma ai mun yi waya duk da dai ya ce zai sake kira bidiyo call. Amma bai kira ba. Ganin lokaci ya ja ya sa ban damu ba. Don duk tsawon wayarmu baya wuce daga 9 zuwa 10. Jin an sake kira bayan ta katse na yunƙura na ɗauka. Abin mamaki Mansur ne. Ɗagawa na yi hankali a tashe. A tunanina ko wani abu ya same sa. Amma sai na ji ya min sallama cikin taushin murya. Ajiyar zuciya na sauke a hankali sannan na amsa masa. Dama na ji a jikina za ki iya kasa barci. Ki yi haƙuri, Yaya ne ya ɗauke hankalina shi ya sa ban sake kiran ba. Haba babe, don Allah ki cire wa kanki damuwar nan. Ai ko ke kika aikata laifin nan sai haka. Numfashi na sauke a hankali, cikin sanyin murya na ce, "Ni ban kasa barci ba fa, na farka ne kawai." Yau kuma halin da ba naki ba kika aro? To ai bai miki kyau ba, don baki iya ƙaryar ba. Tun daga harshenki yana rawa. Ɗan murmushin ƙarfin hali na yi sai kuma na kai kwance ina faɗin, "To a min afuwa ga shi na kwanta. Amma kai ma me ya hana ka barci?" Saboda mahaɗin zuciyata ba ta yi ba. Hmm, na faɗa kawai ina murmushi. Shi ma ina jiyo sautin nasa murmushin. Mun ɗan yi shiru na wasu sakannin kowannenmu na sauraron saukar numfashin ɗan uwansa. Kafin ya katse shirun da cewa, "Kin sanar ma Yaya Musaddiƙ abin da ya faru ko?" "A'a, me yasa?" "Kawai dai. Ai kwa babe ya kamata ya sani. Don ko za mu iya ɓoye ma kowa shi ban da shi. Maybe ma ya ƙare mu da shawara ai, don wallahi har yanzu ni kaina duk a kulle yake." Haka ne, zan sanar masa gobe insha Allahu. Amma ni dai dan ka ƙi ta tawa ne, hukuma kawai ya kamata mu miƙa mawa ai. Ba ƙi ne ba Samra. Ina son ki fahimci wani abu. Mutumin nan fa ya wuce duk inda kike tunani a ƙasar nan. Yanzu ko da mun miƙa bidiyo ɗin nan ga hukuma kina ganin za su hukunta shi ne? Ko kin manta yanzu a ƙasar nan tamu kuɗi ne ke magana ba gaskiya ba? Shi kuma Allah ya ba shi su. Samra Mash fa zai iya juya Afirka a tafin hannunsa ta yanda ya so ba ma Najeriya ba. Ke hatta da ƙasashen masu jajayen kunnuwan yana da ƙarfin faɗa a ji sosai fiye da yadda kike tunani ta wasu fannoni. Sai dai su bambancin su da mu za su iya hukunta duk wani mai laifi, ko da shi wane ne.
Amma a ƙasarmu ba haka ba ne.
Ina macen da take fama da matsala a cikin gidan aurenta? Ina macen da bata isa ta ce wa namiji ya bata ya ɗauka ya bata ba? Ina macen da namiji baya ganin girmanta, baya martaba ta? Kullum sai dai wulaƙanci da hantara. Ina macen da mijinta ba shi da lokacin zama ya yi hira da ita? Ina macen da mijinta ba shi da lokacinta sai dai na matan waje? Ina macen da mijinta yake fita ya nemi matan waje? Ina wacce kishiya ta hana ta zaman lafiya a cikin gidan aurenta? Ina wacce kishiya ke shiga tsakaninta da maigidanta? Ina wanda mijinta yake fifita kishiyarta a kanta? Ina wanda dangin miji ko kuma uwar miji suka hana ta zaman lafiya da mijinta? Idan kin san kina da ɗaya daga cikin matsalolin da na zayyano, to Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata ta zo muku da ingantattun mallakoki wanda za su samar mana da zaman lafiya tsakaninmu da mazajenmu. Muna da mallakar da muke wa kirari da raƙumi da akala. Ku daga jin wannan sunan, kun san mallaka ce ta gasken gaske domin ba na ba wa mai kishiya. Domin idan mai kishiya ta yi amfani da shi, to tabbas kishiyarta ta zama bora. Sannan mijinta ya daina jin daɗin kowace mace ta ɓangaren kwanciya idan ba ita ba. Muna da wannan mallakar da muke kira da baƙar mallaka. Ita wannan baƙar mallaka, in dai kin san mijinki yana fita ya nemi matan waje, ko kuma matan waje suna ɗauke wa mijinki hankali, baya samun lokacinki. Ki yi amfani da wannan baƙar mallakar kamar kin kulle mijinki ne, babu shi babu wata macen banza sai dai ke matarsa ta sunna. Domin da zarar zai kusanci wata macen da sunan zina, gabansa ba zai taɓa aiki ba, zai zama ba namiji ba, sai dai ke matarsa ta gida. Sannan muna da shu'umar humra. Tabbas wannan humrar shu'uma ce, domin in dai ta ɓangaren mallaka ce, to kankat ce. Sannan ita ma wannan shu'umar humrar ba na ba wa mai kishiya, domin idan mai kishiya ta yi amfani da shi ranar girkin kishiyarta, to tabbas mijin ba zai kwana a ɗakin kishiyar ba sai dai a ɗakinki. Sannan ko da yaushe zai kasance ke ce kawai a cikin zuciyarsa. Don haka macen da take so ta kama zuciyar mijinta, ta kasance ko da yaushe ita ce a tunani da kuma zuciyarsa. Ya kasance ko da yaushe yana son kusantarki, ya kuma kasance tare da ke. Ki yi amfani da wannan shu'umar humrar. Duka waɗannan mallakokin, mallakoki ne da za ki mallaki mijinki a tafin hannunki ta hanyar halak ba tare da bin bokaye ko kuma kauce hanya ba. Domin mallakoki ne da aka samo su daga ingantattun hanyoyi, domin haɗi ne na malamai. Sannan waɗannan mallakokin ba a samun su a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samun su. Muna iya aika magungunanmu har ƙasar Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi har ma da Ghana. Da nan gida Najeriya, ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.